أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna biyar ne ko? 5 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Sharh Sunna na Albarbahari rahimahullahu ta'ala cikin wannan masallaci mai albarka. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan shahi na 47. Da izinin Allah ta'ala za mu dasa. Na cikin bayani bisa kan shahi na 47 a lamba ta 70, magana mai lamba na 70, ya ce: wa'lam anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qala sataftariqu ummati ala 73 firqa. Ka sani lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce al'umma ta za ta rabuwa a kashi 73, kullu hafin nar illa wahida, dukkaninsu suna a wuta sai guda ɗaya, wahiyar jama'a, ita ce jama'a. Qila manhum ya rasulullah, sai aka ce su wane ne waɗannan aljama'a ya ma'aikin Allah? Qala, sai ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, abin da ni nake akan shi yau da sahabbaina. Hakaza kana din, haka addini ya kasance. Don haka da kaga kana wani addini a yau wanda annabi bai yi shi ba da sahabbai, to kakka tambayi kowa, kana cikin wancan 73. Domin manzo Allah sallallahu ya gama bayani, shi bai ba da wata sifa ba ta mutum ko ta tsawo ko ta gajarta ko ta baki ko fari. Abinda kawai manzo Allah sallallahu ya dora shine ma'auni, shine addinin da yake yi da shi da sahabban shi. Don haka duk mutumin da ya kalli addinin shi ya ga duk abin da yake yi tabbas annabi ya yi tare da sahabban shi, to insha Allah shine wanda zai tsira da izinin Allah. Wanda kuma ya ga yana wani addini shi da kanshi ya tabbatar da annabi bai yi shi ba da sahabban shi, to kuma lalaban mi zai tsayawa yi nan? Kaga ya kamata a ce ya san kawai motsa jikin shi ne yake. Hakaza kana din ila khilafati Umar bin al-Khattab, haka addini ya kasance lahiya lau ba matsala tun daga wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa khilafa na Abubakar zuwa khilafa na Umar Ibn al-Khattab, wato aljama'atu kulluha. Wa hakaza fi zamani Usman, haka ma a zamanin Usman dukkanin shi suna akan aljama'a waccan wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni akai, duka suna nan akan abin da jama'a suke. Domin ana zancen jama'a, aljama'a, ana zancen jama'a aka ce Ahlus sunna wal jama'a. So ayi aljama'a? To aljama'a wanda suka fassara cewa al'umma ake nihi ga ya jama'a ko suka ce to al'umma sahabbai ake nihi, domin a lokacin babu jama'a irinsu. Wasu kuma sun ce kai tsaye kalmar aljama'a Ahlus sunna jama'a ba tana nihin gayya ba, kawai tana nihin wanda yake bisa kan daidai. Falamma qutila Usman radiyallahu anhu, ko da aka kashe Usman yardan Allah ta tabbata a gare shi, ja al-ikhtilaf wal bid'ah, sai saɓani ya zo da bid'o'i. Kuma karatun da ya gabata mun dan ambata takaitacce kissa game da fitina ta kashe Usman. Wasaran nasu firakan, mutane suka zama ƙungiya ƙungiya. Wa minan nasi man sabata alal haqq, to daga cikin mutane akwai wanda ya tabbata akan gaskiya inda awwalit taghayyur, a lokacin da aka samu canji na farko, fa qala bihi, kuma ya faɗi gaskiya, wa amila bihi, kuma ya aiki da gaskiya, wa da'a ilaihi, kuma ya kira zuwa ga gaskiya. Dama duk irin yanda lamari ya rikice ya rincaɓe, to ba a cewa mutane sun waye gari wani lokaci duka kowa ba bisa kan gaskiya yake ba, a ƙarya gashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqq, baya gushewa ana samun wata jama'a daga cikin al'umma ta wadda take akan gaskiya. Idan dai kai jahilcinka ko rudewanka ya kai ka rasa inda gaskiya take, to wannan kaga sai ka zargi kanka. Domin jahili yana cewa haka nan wani lokaci sai ce mu lamarin nan mun rasa ya ne yake.
Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. To lalle jahili irin wannan zamanin yana iya zama kamar ƙwallo, tunda mutane aya suke ja da hadisi, ba su jin tsoron Allah. Yanzu duk wanda ya kwaso shirman shi kawai sai ya zo ya ja aya, ya ce ai cikin Qur'ani Allah ya ce kaza. To kaga dole jahili ya shiga imuwa da rudu ko, tunda in dai jiran hujja yake ya ji an ja aya, yanzu bai san fasaranta ba, shin wanda ya ja ta daidai ya tafi da ita koko ya ja ta ya sha kwana da ita? Kai dai ka ji larabci kawai, irin jin larabcin mai shan taba, naka ce mai ya tuba ya bari, ya ce sai ya ji aya. Aka ja mai aya ce sai ya ji taba karara, aka ce to faman taba, ya ce to daga yau na bari. Faman taba, to daga yau ya bari, inda ya ta nan da dai ya ji kiri-kiri. Ƙarshe sai da ya je tambaya wani Alaramma, ya ce wai faman taba cikin Ƙur'ani ne? Ya ce mashi cikin Ƙur'ani ne faman taba. Ya ce to wallahi daga yau ya bar shan taba. Tun da ya ji dalili. To in irin wannan shin dalilin ne, kaga ai ƙara nicewa ma za ka cikin bata. Haka yanzu kowa yana jan aya, sai dai masu ɗora ta a irin yadda fahimtar take lokacin annabi da sahabbai su ‘yan kaɗan ne. Wasu in sun ja kawai za su karkata ta zuwa ga inda suka nufa. Kai wani hujji yake shi shine ma gaskiya, da ka saba mai ka saba ma gaskiya kawai, shi da karan kanshi shine gaskiya. Da haka kana saba mai ko ɗan yaya ne, to kai ka saki gaskiya. Na haka kowace irin kalma a iya labta ma saboda ka saba mashi. Wa kana al'amru mustaqiman, haka al'amarin addini ya kasance miƙaƙƙe, hatta kanat at-tabaqatu rabi'a fi khilafati fulan, har sai da wato aka zo ga mataki na huɗu a halifancin wane. In kalabar zaman, kawai sai zamani ya juya. To wato wane na wurin ya ce abin da yake nihi da shi ma'amunin kenan. Dama mutane suna akan gaskiya kuma suna riko da gaskiya, ba su gushe ba suna riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya bar su akai, sai lokacin da alqurunul mufaddala suka kare, alƙarnonin nan masu albarka wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mahi alherin alƙarnoni. To bayan wannan alƙarnonin sun kare, sai jagorancin musulunci ya zo ga abin nan al-abbasiyun. To tun daga nan wurin aka shiga ibtila'i, lokacin da al-ma'amun ya karɓi halifanci, bayan shi kuma al-mu'tasim ya biyo baya, da al-wasiqu billah ya biyo baya. To tun daga waɗannan, domin waɗannan su suka ɗaure ma 'yan bid'a gindi da bid'a, hal al'amura suka juye, har ya zamana masu gaskiya ba su ce ta ba saboda su suke da mulki. Amma tun daga wafatin manzo Allah sallallahu, komai yana tafiya daidai, mutane suna akan addini, ba a ruɗa su ba, ba a rikita su ba. Amma kamar yadda na ambata cewa tun daga fitinar kashe Usmanu ne aka fara samun cece kuce. To amma duk da haka nan dai ba a cakuɗa addini ba, aka yamutsa shi, aka bubburkuta shi, sai lokacin da waɗannan shugabannin suka goyi bayan bid'a kuma suka ce dole bid'an nan ita ce. Da haka duk wani wanda zai faɗi gaskiya to zai shiga ibtila'i. To in qalabat zaman, shi yasa ya ce sai zamani ya jirkici, wa taghayyara nasu jiddan, mutane suka canza sosai sosai, wa fashatil bid'u, bid'o'i suka walwatsu, wa kasarar du'atu ila ghairi sabilil haqqi wal jama'a, masu kira zuwa ga hanya wadda ba ta gaskiya ba kuma ba hanya ta jama'ar sahabbai ba suka yawaita. Wa waqa'atil mihnatu fi kulli shay'in, jarabawa ta abuku cikin dukkan komi, lam yatakallam bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cikin dukkanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma taba ambata shi ba, kawai mutane suka yi talalake da zakale da kwakwale cikin addini, suka ɗauko mandiki suka sanya, suka ɗauko filo suka dama cikin addini, suka karanto wato karatuka tun da har zuwa lokacin Harun Rashid, lokacin da aka yi nisa wajen yin tarjama littattafai na gwarawa na turawa, a tarjama su da yaren larabci. To sai larabawa ɗabi'unsu suka fara canzawa, domin shigowar tarjama a tarihi yana cikin manya-manyan abubuwan da suka lalata tsarin larabawa kuma suka raba su da addininsu na asali. Domin da babu wata tarjama, kawai littafi in na yahudanci ne na yahudanci ne, ba wanda ya san abin da ke ciki sai ba Yahudi. In wani bagwari ya shi. To da aka samu duniya ta ci gaba, an kai lokacin da an fara tarjama.
Ina tsammanin in ban mance ba, Haruna Rashid zamanin shi ne yasa aka tarjama littattafai da yawa na Yunan, wanda ake ce mai Greek ne ake ce masu ko, yasa aka tarjama littafan, aka yi taradukin su zuwa Larabci. To nan ne fa mutane suka mai da gaba ga karanta su, suka ɗora karanto iskanci da shedanci da rena Allah. To wato lokacin da tarjama ta samu, shi yasa aka samu jarrabawa sosai cikin dukkan komi, har ya kai tambayar da Annabi da sahabban shi har suka rayu suka gama rayuwarsu ba a taɓa jin wani yayi ta ba, kawai sai wani ya zo ya ƙirƙiro ta. To wai shi Allah ya ne aka yi yake halittar mutane kuma ya shiryar da wani ya batar da wani? Sai ka ji wani ya zo ya irin wannan tambayi, ya ne aka yi? Ai kamata ya shiryar da su gaba ɗaya ko kuma shi wanda ya shiryar da shi, tunda shi ya shiryar da shi kuma ya ce ya saka mai da aljanna, ya kawai ba shi ne shi kuma wanga ya batar da shi. To ire-iren wannan shegantakai da iskancin na rena Allah, wanda shi Annabi da sahabban shi sun rayu sun bar duniya suna masu imani da Allah da bin wahayin Allah, ba su yi ma Allah katsalandan ba cikin addinin shi, ba su ɗora kawo wasu tambayoyi ba wanda za su wato kawo yamuci. Kuma kai ka kaddara inda an kawo su zamanin Annabi ba an samu maganin su ba. To manzo Allah sallallahu ya bar duniya ba a kawo waɗannan tambayoyin ba, sai wa za a mai ba da amsa? Saboda ka sai zamana duk abin da Qur'ani ya dora na ka'idoji, musulmi da yawa sun fita daga cikin wannan ka'idojin, suka dora ganin suna da yancin yi tambayoyi, suka karanto filo, suka zo suka yi ta garnama da jayayya. Kai wani ma sai ya ɓata rayuwar shi kaf yana karatun filo, can zuwa ƙarshen rayuwar shi sai ce ya gano gaskiya, na ka yaron gumi Qur'ani. To kaga kau ai dole sai ga kuma yana wallafa wallafa a musulunci ko, kamar irin yadda Ghazali yayi rahimahullah. Kaga Ghazali ai haka yayi, falsafa ce ya karanta tsawon rayuwar shi, sai ƙarshe ƙarshen rayuwar shi Allah mai ga dogo ya zo ya rungumi Alqur'ani, ya rungumi Sahih Bukhari. Ana cewa ma saboda tsananin ya gano gaskiya, Sahih Bukhari yana a runguma gare shi ya rasu. To kaga irin su suna da yawa, irin su Fakarur Razi ko, wanda sun yi zirhi sosai a cikin filo. To dan filo in dai ya karanta ta da kyau, ko ya tuba sai kaga da gwadagon filo tare da shi. In dai har ya karanta ta ya tumbatsa ciki ko, to ko ya tuba, to insha Allah sai kaga cikin sallar shi akwai filo, akwai da gwadagon filo cikin haraka. Wani dan bariki a nan makwayo, in ana sallah wai shi ba ya cewa amin sai kowa gama cewa amin, shi bai faɗi tare da jama'a. Aka ce mashi me yasa baka cewa amin tare da jama'a? Ya ce shi wannan amin ta fagai ba ya iya ta. Wannan amin ta fagai ba ya iya ta kawai. Na haka sai ya bari kowa ce amin, shi zai ce amin shi ma daga bashi kaɗai. Kaga mutum da ma tubabbe ne, ko cikin sallar shi sai kaga filo ta shi, komi nashi sai ya sanyo shi. Na'am. Yace wala ahada min sahaba, babu wani daga cikin sahabbai wanda ya magana da irin wannan maganganu wanda aka kawo, wada'u ila al-furqa, kuma suka yi kira zuwa ga rarrabuwa. Wa qad Allahu azza wa jalla anil furqa, kuma Allah mai girma da ɗaukaka yayi hani game da rabuwa, yayi umarni wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ya ce ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, kar ku rarraba. Wa kaffara ba'dhum ba'dha, kuma shashan su ya kafurtar da shashi. Wa kullun da'a ila ra'ayi, kowanne kira yake zuwa ga ra'ayin shi. Yanda dai kaga har yanzu wato abin ya zo har yanzu haka ne go, kowa zuwa ga ra'ayin shi yake kira. Wannan ya riƙe mikoro ya tabbatar maka cewa kawai sai nuna ma duk kowace ƙofa ma rihe ma ita, sai ƙofar shi kadai ko kowace ƙofa ma sai ya daɗe ma ita, ƙofar shi kadai ke buɗe. Kowa yana kira zuwa ga ra'ayin shi, kamar yadda Allah ya faɗi a Qur'ani, ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farih. Suka ciccire al'amuransu, suka yi guntu guntu da al'amarin addininsu. Kuma kowace jama'a, kowace ƙungiya abin da ke gare ta ne take alfahari, ita ce mai gaskiya, ita ce ya aljanna, ita ce mai tsira. To dama da'awa ba ta isa, dole sai da hujja. Hujja ita ke sa a tabbatar da gaske ne da'awanka ko ba da gaske ba. Wa kaffara ba'dhum ba'da wa kullun da'a ila ra'ayihi wa ila takfiri man khalafahu, kuma yayi kira zuwa ga kafirta duk wanda ya saba mashi. Wa dalla al-juhalu war ra'a'u wa man la ilma lahu, jahilai suka bace Warra'a'u, da kuma masu ɗanyen kai. Aka ce arra'a'u, ana nihin garori, barori. Wa man la ilma lahu, da wanda baya da ilimi. To haka duk suka ɓace, saboda su masu ilimi, in dai akwai ilimi, to duk irin iska da guguwa ba ta sa ya zabura ko ya motsa. Yanda ka san duci ne, duci guguwa tana damun shi, to haka nan ne shi ma mai ilimi, fitina ko hayaniyan mutane ko rikicinsu bai sa shi ma ya ruɗe ya shiga cikin. Amma na ana nihin masu tabbataccen ilimi, dan ilimin sama-sama ne, wannan biyawa ake da shi. Arrasikhuna fil ilm, manyan manyan masu ilimi, su babu wata fitina wadda za ta taso a ce sun shiga, su ma kawai fitina ta biya da su. Wa atma'un nas fi shay'in min amri duniya, kuma suka sanya ma mutane kwaɗayin wani abu na lamarin duniya. A kasan mutane kuma dama 'yan duniya ne, duk inda suka ga duniya can suke tahiya. Don haka sai waɗannan shugabannin suka sanya ma mutane kwaɗayin duniya. Duk wanda yake tare da su akan ra'ayinsu, wanda ya saba ma na sahabbai da annabi, to za su ɗora bashi wani abu. To mutane kuma dama da kwaɗayin duniya, kana ga kwaɗayi fa shi yake sa yanzu musulmi ya cewa ya zama kirista. Duk musulmin da kaga an maida kirista, to insha Allah kwaɗayi ne, ko kwaɗayi ko kuma kawai tsabar jahilci. Don akwai wanda jahilci ne ke sa shi, ya yi rashin lahiya, ya kowa ya waci da shi cikin dangin shi, sai ya ce bari ma kiristoci zai bi tunda su suka taimake shi. To kaga wannan ai bakin jahili ne. Inda musulmin gaskiya ne wanda ya san meye musulunci, ko duk duniya kowa ya bashi baya kaf, ya yarda ya rabu da musulunci. To haka suka kwadaitar da mutane, wa khawwafuhum iqabad dunya, suka tsoratar da mutane hukuba ta duniya. Fattaba'ahumul khalq, sai halittu da yawa suka bi su ala khawfin min dinihim, a bisa jin tsoro wato a cikin addininsu, wa ragabatan fi duniyahum, da kuma kwaɗayin duniyarsu. Fasarat sunna wa ahli sunna makatumin, sai sunna da ahli sunna suka zama boyayyu a wannan lokacin. Wa zaharatul bid'atu wa fashat, bid'a ta bayyana tawatsu. Wa kafaru min haythu la ya'lamun, kuma suka kafirce ta inda ba su sani ba, min wujuhin shatta, ta fuskoki daban-daban. Wa wada'ul qiyas, suka dora qiyasi, wa hamalu qudratar rabbi wa ayatihi wa ahkamihi wa amrihi wa nahi ala uqulihim wa ara'ihi. Ikon Ubangiji da ayoyin Ubangiji da hukumce-hukumcen Ubangiji da umarnin shi da hanin shi duka suka dora su ba su sikeli na hankalinsu da ra'ayinsu. Allah mai cikakken iko ne, da haka ya san abin da ya faru kamin ya faru, sai su ɗora cewa to anya ya sani, in ya sani to kaza to kaza. Amma su ɗora shakku akan wai Allah yana da ma iko ko ba da iko, ya san abin da zai faru kamin ya faru ko bai sani ba. Sai suka ce a kamata mu ce bai sani ba, saboda in muka ce ya sani kenan yana sane yake barin kafiri ya kafirce mashi, kuma daga baya ya ga hamma ke fushi da wani kafiri, ya san zai yi kafirci kuma ya zo ya kafirci, kenan abin da ya kai mu tsarkake Allah mu ce bai sani ba. Sai suka tsarkake Allah suka ce bai san abin da zai faruwa ba, shine tsarkakewar da suka yi mashi. Don haka su kuma wanda suka ce ya sani, su kuma aka yi ta kawo masa tambayoyi, to in kun ce Allah ya san abin da zai faru to kaza to kaza to kaza. Naka ire-iren waɗannan tambayoyin ba ma su da daɗin ambatawa, wanda aka kakkawo su aka ɗora a'aunawa, mutane suka ɗora sanya cikar ikon Ubangiji da ayoyin Allah manya-manya da hukumce-hukumcen shi da umarnin shi da hannun shi, suka ɗora akan hankulansu da ra'ayoyinsu. Ba ma wafaka uqulahum qabilu, duk abin da ya dace da hankulansu sai su karɓa. Wa ma khalafa uqulahum raddu, abin da ya saba ma hankulansu sai su mayar da shi. Fasara al-islamu ghariban, sai musulunci ya zamo bakon abu. Wa sunnatu ghariba, sunnar annabi ta zamo baƙuwa. Wa Ahlus sunnati ghuraba fi jawfi diyari, Ahlus sunna suka zama baki a cikin gidajensu. Dama manzo Allah sallallahu ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a wa tuba lil ghuraba. Yace musulunci ya fara yana bako kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Dan haka jin daɗi ya tabbata ga baki. Ya ke nihi da bakuntar addinin musulunci? Ma'ana zai zama wanda yake riƙe gaskiya shi mutane ke kallo ya zo da sabon abu. Wanda ya ce zai riƙe addini, zai bauta ma Allah da irin yadda annabi da sahabbai suka bauta ma Allah, to su mutane a wajen su wanga shine ya zo da bakon abu.
Saboda an riga an saba da iskanci, an riga an saba da sabon Allah, an gina addini akan gargajiya da son zuciya, an rabu da gaskiya da jimawa. To shi kuma mutum kasa in ya saba da abu ya cirewa gare shi. Kullu ibn adama makahurun bi adati. Duk dan adam wato al'adun shi abin da ya saba da shi na rinjayar shi. Shi yasa Bahaushe ce sabo turken wawa. To shi kenan sai ce ta tsaye ta tsiya da bala'i, ya za a yi a ce kaza ba daidai ba ne ba, ya za a yi kaza, aka ce wani sallan nan taka akwai yara ka gyara ta, kawai sai ta bala'i, ya za a yi shi za a cewa gyara sallar shi, yau shekara 53 yana sallah, ya ne za a yi a ce sallar shi, yanzu dai sallar da ya can baya kenan ba ta yi ba, waye waye ta bala'i da ta kawo hujjoji irin na jahilci da sokanci. To haka nan ne musulunci yanda ya fara bako, ko da Annabi Muhammad sallallahu ya bayyana yana kiran zuwan mutane zuwa ga musulunci, sai ya zama bako ya zo da wani sabon abu. Akwai yana cewa ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah fi aba'ina al-awwal, mu ba mu taba jin wannan ba a cikin tarihin iyayenmu na farko. Da haka suka yi ganin an zo musu da wani bakon abu, suka tashi tsayin daka sai sun yakace shi. To haka nan ne musulunci ma zai koma yana matsayin ba. Sai sa manzo Allah sallallahu ya ce to jin daɗi ya tabbata ga baki, su ne waɗanda suka yi riƙo da addini komin. Har manzo Allah sallallahu a wani hadisi ya ce akwai zamani wanda zai zo musulunci ya koma bako, wanda yake riƙe da addini a lokacin misalin shakawar misalin wanda yake riƙe da garwashin wuta ne. Ma'ana sai ya yi jimu, sai ya dage kaɗai ya riƙe, in ba haka ba kawo zahi zai sa ya saki. To kaga sai manzo Allah ya sifanta waɗanda suke riko da gaskiya a daidai lokacin fitintunu, lokacin da zamani ya rikinkice, al'amura suka caccakule, to wanda ya riko da gaskiya misalin shi kawar misalin wanda ya riko da garwashin wuta ne, saboda zai ji dumi ko zai ji bala'i, zai haɗu da fitina. Wa'lam anna al-mut'ata mut'atan nisa wal istihlal haramun ila yawm al-qiyamah. Yace kuma ka sani annal mut'ata, lalle mut'a, mut'atan nisa, ya ce mut'a ta mata, wal istihlal da kuma halatta mut'ai haramun, wannan haramun ne ila yawm al-qiyamah, har zuwa ranar al-qiyama. Kenan nan yana mai da martani zuwa ga Shi'a, ash-Shi'atul Ja'fariyya ar-Rafida, waɗanda duk musulmin duniya sun yi ijma'i akan cewa mutu'a haramun ne, manzo Allah ya haramta ta har zuwa ranar alkiyama, amma su waɗannan sun ce addini ne, lada ake samu, gwalgwadon ladarka gwalgwadon yadda ka yi ta. Da haka suka zo suka yi rubuce-rubuce, suka yi rawaice-rawaice na hadisan ƙarya akan mutu'a. Daga cikin hadisin su akwai hadisin da yake cewa al-mut'atu tis'atu al-mut'atu, wato mutu'a suna ne in an kasa addini 10 to ita ce take ɗaukar kashi 9, tis'atu asharuddin haka suka ce. In an kasa addini 10 wai mutu'a ita ke ɗaukar kashi 9. Saboda haka in baka yi mutu'a ba kenan cikin addinin ka bar kusan kashi 9 cikin 10. Ha in ka ji wasu hadisai na falalan mutu'a kana ɗan shi a dole ka zabura kai mutu'a. Ka ji yadda aka ambata hadisai masu nuna matsayin mutu'a da falalan. Saboda haka kuma in ka bincika yanzu sai ka tarar da su ba su ba da ɗayansu a yi mutu'a da su, su manyan shehun nan. Mutu'a kawai da ɗayan wasu dai ne ake. To me mutu'a? Mutu'a shine aure na wani ɗan lokaci. Kuma ko yanzu mutum ya yi aure ya zama a zuciyan shi yana da niyyar rabuwa da matai nan da ɗan lokaci, to a wajen Allah shi mutu'a yi. Zunubin da mai mutu'a ya samu za ka samu. Domin aure a musulunci dole ne mutum ya yi shi da niyya ta dindindin, ba aure da niyya ta ɗan lokaci. In za ka yi aure, za ka yi aure ne da niyyar cewa wadda ka aura ko ta mutu ko ka mutu. In kana da wannan niyya wani abu ya bujuro cikin rayuwa dalilin rabuwa, wannan babu matsala. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Amma da zaran dama tun can wajen auren kai niyyan ka shine, to kaga yanzu tun da dai nan jami'a na zo in yi kuma shekara 4 ce, kaga sai in ɗan yi aure na, da na zo shekara ta ƙarshe sai in yi ta rigima da ita, mu ɓata in kore ta, ka tafi da ita kawai. To mutu'a kai da zaran wannan shine niyyanka, wannan auren ka auren mutu'a ne. Haramun ne mutum ya yi aure da niyya zai rabu da matar ɗan lokaci, ko mai tsawo ko gajere, haramun.
Kuma wannan shine fasarar mutu'a. Don haka malam ya ce mutu'atan nisa dan ya bambance maka da mutu'a ta hajji ko? Ai hajji akwai mutu'a cikin hajji. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hajj. Ita wannan mutu'a ta hajji ibada ce, addini ne, daidai ne. Amma mutu'a ta aure ita ake zance nan wurin. Sannan ita ma mutu'a auren kaga sai ya ce mutu'atan nisa, saboda kai sai aka ce mutu'a aure ita ma kala biyu ce. Akwai mutu'a ta aure shine idan mutum ya auri mace ya rabu da ita, famati'uhunna alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaru walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Wannan ma mutu'a kike mana, shine abin da zaka ba mace in ka rabu da ita. Domin musulunci ya tsara in rabuwa ta zo a yi rabuwa ta mutunci, kuma banda rabuwar mutunci kuma ka ɗauki wata ɗan kyauta ka bata ta je ta yi zaman zawarci, ba a wulakanci a tattallo kaya. A wannan ba musulunci ba ne ba. To kaga ita ma mutu'a ake ce mata abin da ake ba mace in an rabu da ita, kuma gargwadon ƙarfin mutum Allah ya ce yayi. Idan kai babbake ke ne sai ka bata mota ko gida. To nan na sake ki gida na alaɗan tsoho mai doran zabo yana wannan na bar maki, mutu'a ce ta rabuwa. Ko kuma in kuma mai ɗan ƙaramin ƙarfi ne to insha Allah ko jika 5 ko kuma a turman a tanfa ko abin da ya sawwaka, domin shi ba iyakance shi ba. To amma kaga wannan mutu'ai da ake zance shine mutum ya auri mace ɗan lokaci. Da a farkon musulunci halal, manzon Allah ya halatta shi farkon musulunci, an yi ta a farkon musulunci, amma sai manzon Allah ya haramta ta ranar Khaibara, wanda aka yaƙin Khaibar, wanda ya tura Abu Talha ya sanarwa, tare aka haramta su da cin naman jakkai na gida, wanda shi ma da ba haramun ba ne. Amma ran nan aka sa Abu Talha ya je sanarwa cewa lalle Allah ya hana auren mutu'a kuma ya hana cin naman jakkai na gida. Kuma daga baya aka ƙara halatta ta, shine ranar da aka yi fatahu Makka, sai manzo Allah sallallahu ya ƙara halatta ta. To kuma daga nan kuma sai ya haramta ta haramci na har abada har zuwa ranar alkiyama. Kenan kaga sau biyu tana zama halal a tarihin musulunci ita mutu'a ko. A farkon musulunci da ba a haramta ba sai ranar yaƙin Khaibar kadai aka haramta. Daga nan kuma ranar da aka yi fatahu Makka manzon Allah ya halatta. Daga ran nan kuma manzon Allah sallallahu ya haramta ta dindindin. Dan haka ijma'in malamai ne na duniya, babu wani malami a duniya wanda yake kwankwanto cewa mutu'a ta zama haramun har zuwa ranar alkiyama sai 'yan Shi'a. Yace wa'arif li bani Hashim fadlahu, kuma ka san falalar Banu Hashim, ma'ana ƴaƴan Hashim. Su waye ƴaƴan Hashim? Su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna da matsayi a musulunci, suna da falala, ka san falalarsu. Saboda Hashimu ɗan gidan Abdulmanaf ne gun. Abdulmanaf shi kuma yana da ƴaƴa nawa? Yana da ƴaƴa huɗu. Akwai Hashimu wanda shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abdushams wanda shine kakan Usman bin Affan radiyallahu anhu. Akwai Naufal wanda shine kakan Hakim ibn Hizam. Sannan wato akwai Al-Muttalib wanda shine kakan Banul Muttalib. Waɗannan ƴaƴan guda huɗu su ne ƴaƴan Abdulmanaf. To kaga a cikin su ina Allah ya huddo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Cikin Banu Hashim ko? Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle Allah ya zaɓi Kinana a cikin ƴaƴan Annabi Isma'il. Yace kuma sai ya zaɓi Quraishawa a cikin Kinana. Yace kuma sai ya zaɓi Banu Hashim a cikin Quraishawa. Yace ni kuma sai ya zaɓe ni a cikin Banu Hashim kin. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Shi yasa wato waɗannan Banu Hashim su ne makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda cin zakka ya zama haramun gare su, su ba su cin zakka saboda sharifai ne. Kasan yanzu ne ya rauni ce shi ma sharihi, ta ce ya za a gane ya ce wuta ba ta cin shi, in yasa hannun shi ga wuta ba ya ƙone ba, ya dan tauri ma ba haka ne yake ba. Don haka wannan ba shi ba ne ke nuna sharifantaka. Waɗannan wanda aka ce ba a ba zakka, ai asalin sharifantaka saboda an ce ba a ba su zakka ko, ita kuma zakka kamar datti ne.
To me sharifi? Sharifi mai daraja, ana nihin su darajar su ta kai ba su cin zakka, da haka su ne sharifai na gaskiya. To amma fa cikin Banu Hashimin ma waɗanda suke makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam masu imani, dole sai wanda ya hada da imani. Idan mutum ya fito daga cikin Banu Hashim amma dai kafiri ne, bai da kima ko guda, bai da wata daraja, bai da wani haƙƙi da musulunci ya ce amma ko yana da baya da. Kenan ko cikin makusantan manzon Allah sallallahu sai masu imani kadai, masu imani su kadai ne. Wanda suka fito cikin Banu Hashim amma suka zaɓi kafirci, wannan kayan banza ne, ba su da kima, ba su da wata daraja. Amma abin da ya sa makusantan manzon Allah Banu Hashim suke da daraja, saboda na farko dai sun yi imani da manzon Allah sallallahu, to imanin su sai ya ƙara masu wata daraja saboda kusancin da suke da manzon Allah sallallahu. Amma da mutum ya tsaya kafiri, to wannan kusancin bai amfanar shi. Dan haka yau kar kai mamaki in wani ya zo ya ce shi jikan annabi ne, ya bincika yana cikin Banu Hashim. To ko da da gaske ne an bi diddigi an gano wallahi jikan shi ne, yana cikin zuriya annabi, to yanzu sai a dawo a kalle shi, shi bisa kan me yake? Bisa kan bid'a ko wulakantacce ne, bai da kima ko guda, domin bai bi annabi ba. Ai ana samun daraja ne idan kai koyi da annabi, kai imani da shi. Amma da zaran yanzu an gano da gaske kai kana cikin jikokin annabi, amma dai dan bid'a ne kai, to ba wata kima da ke gare ka a musulunci, la qimata wala karamata. Da haka su Banu Hashim waɗannan, saboda kusancin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma imanin su, shi yasa suke da haƙƙi a musulunci. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, wanda ɗaya daga cikin fasarun da malamai suka yi suka ce su ne makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ake nihi. Lalle suna da haƙƙi. Haƙƙin mi gare su? Suna da haƙƙin karramawa, suna da haƙƙin girmamawa, suna da haƙƙin darajantawa, suna da haƙƙin gabatar da su. Duk inda aka zo ana wani abu, in dai akwai wani cikin su to shi za a gabatar, in dai musulunci ne ko shugabanci ake nema ake son a ba da, in dai akwai guda cikin su to su za a gabatar. Wannan duk haƙƙin su ne, suna da haƙƙin a fanga masu, a girmama su, a mutunta su a musulunci. Saboda kusancin su li qarabatihim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda kusancin su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arifu fadla Quraish wal arab, kuma ka san fadla quraishawa da larabawa gaba ɗaya, wa jami'il afkhad, da kuma sauran wato kabilu na larabawa. Fa'arif qadarahum, ka san wato darajansu, wa huquqahum fil islam, da haƙoƙinsu a musulunci. Wa maulal qaumi minhum, kuma yantaccen bawan mutane shi ma yana daga cikin su, kamar yadda manzon Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Wa arifu fadl al ansar, kuma ka san falalan mutanen Madina al ansar, suna da falala. A cikin Sahihul Bukhari, in Kitabul Iman, Bukhari ya ka hadisi ya ce hubbul ansar min al iman wa bughdul ansar min alamatin nifaq. A wata aka ce alamatun nifaq bughdul ansar wa alamatul iman hubbul ansar. Alaman munafuci shine kin ansar. Kawai da kaga mutum shi da an gaye wani cikin sahabban nan na Madina sai ya ji wani bakin ciki, sai ya fara ƙoƙarin baka tarihin ai yayi kuskure, ba mutumin ƙwarai ba ne. To kakka raba ɗaya biyu, wannan munafiki ne. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun munafuci shine kyamar ansar, kuma alamun imani shine ƙaunar su. Saboda haka mutum ya san falalan su, wa wasiyyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi, da wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi game da su, wa alir rasul, da kuma wato alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne makusantan shi wanda suka fi shi addinin shi. Fala tasubbu, kar ka zage su, wa arif fadlahum, ka san falalan su, wa jiranuhu min ahli Madina, da kuma wato wanda suka yi makautaka da shi daga cikin mutanen Madina. Fa arif fadlahum, ka san falalan su. Wa alam, ka sani, anna ahlal ilmi lam yazalu yarduna qawl al-jahmiyya, lalle masu ilimi ba su gushe ba suna mai da martani ga maganganun wato jahamiyya, suna maida masa martani, saboda jahamiyya sun zo da maganganu da yawa sabi a cikin addini. Daga cikin maganganunsu suna cewa alqur'ani halitta ne. Daga cikin maganganunsu suna cewa wato Allah baya sama, ba a cewa Allah yana sama, Allah yana ko ina, ko kuma wasu ce ma ba a cewa ga inda yake. Daga cikin maganganunsu wato suna cewa Allah baya da hannu, Allah baya ji, Allah baya gani, Allah baya da sauransu. Don haka sun yi ɓaramɓarama da yawa. To ka sani Masu ilimi ba su gushe ba suna mai da martani gare su, hatta kana fi khilafati Banu al-Abbas, har sai da aka zo halifancin Banu al-Abbas, takallamat ruwaybida fi amr al-amma, wato sai wasu wulakantattun mutane suka dora magana a cikin al'amari na jama'a. To dama manzo Allah sallallahu ya faɗi daga cikin alamomin tashi alkiyama, manzo Allah ya ce wa idza nataqat ruwaybida, idan ruwaybida suka yi magana, sai sahabbai suka ce wa man ruwaybida ya rasulullah, menene ruwaybida ya ma'aikin Allah? Ya manzo Allah ya ce rajulun tafihun yatakallamu fi amri al'amma. Ruwaybida wulakantaccen mutum wanda ba kowa bai zo yana magana cikin al'amarin mutane na gaba ɗaya. To wannan shine ruwaybida. Manzo Allah ya ce yana cikin alamomin tashi alkiyama wulakantacce koma bayan mutane da zo shi yake yin magana cikin abin da ya shahi maslahan al'umma gaba ɗaya, wai shine zai yi fatawa, shi zai ga yadda za a yi. Sannan kuma shi wulakantaccen mutum ne, ba wani ilimi gare shi ba, ba wata masanin ya kamata gare shi ba. Manzo Allah ya ce wannan yana cikin alamun tashin kiyama. To yanzu ruwai bida ya magana ko bai magana ba? Ai yanzu ruwai bida kullum dumi yake. Ka shiga TikTok ka gani, ga ruwai bidoji da yawa, kowa kawai ya kamera shi ya zo fatawa zai ko warware matsala za yi. Hatta kana wata'anu ala athari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka soki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa akhadhu bil qiyas war ra'yi, suka yi riko da qiyasi da ra'ayi, wa kaffaru man khalafahum, kuma suka kafirta wanda ya saba masu. Fa dakhala fi qawlihim al jahil wal mughaffal, wato wal mughaffal jahili da raukananne ya shiga shi ma cikin maganganun su, wallazi la ilma lahu, da wanda baya da sani, hatta kafaru min haythu la ya'lamun, har sai da suka kafurta ta inda ba su sani ba. Fa halakatil umma, al'umma ta halaka min wujuhin, ta huskoki daban-daban, wa kafarat min wujuhin, ta kafurta ta wasu huskoki, wa tazandaqat min wujuhin, al'umma ta zama zindiqiya ta wata huskoki, wa ballat min wujuhin, ta bace ta wasu huskoki, wa batada'at min wujuhin, ta wasu huskoki kuma ta karkaro bid'o'i. Illa man sabata ala qali rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai wanda ya tabbata akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amruhu wa nahyu, da umarnin shi da hanin shi, wa ashabuhu, da sahabban shi. Falam yatakhatta ahada minhum, bai ƙetare kowa ba daga cikin su, walam yujawiz amrahu, bai tsallake al'amarin su ba, wa wasi'ahu ma wasi'ahu, abin da ya ishe su shi ma ya ishe shi, walam yarghab an tariqatihi, bai kyamanci bin hanyar su ba, wa mazhabihim, da mazhabar su, wa alima annahum kanu ala al-islam as-sahih, kuma ya san cewa lalle sahabbai suna akan musulunci lahiyayye, wal imanu sahih, suna akan imani lahiyayye. Faqalladahum, sai wato ya bi su, faqalladahum dinahu wa taraha, da haka kawai sai ya dora biye su a cikin addinin shi ya huta. Wa alam, ka sani, anna dina innama huwa taqlid, shi addini kawai taqallidanci ne. Wa taqlidu li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce taqallidancin ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake. To taqallidanci kaga malamai suna zargin shi ko? Malaman fiqh da duk malamai suna zargin taqalidanci, ba a san taqalidanci addini. To shi kuma nan mala ya ce addini ma kawai taqalidanci ne. Abin da yake nihi al-ittiba, biya. Kinan ba wancan taqalidancin ba wanda aka sani, wanda mutum zai dora bin wani malami ido rihe, irin wanda suka ce nahnu khaliliyun, in hitadal khalil hitadaina wa in dalla dalalna, mu kalilawa ne, dan haka ba mu sakin mazhabar khalilu, in khalilu ya bace mu bace tare, in ya shirye mu shirye tare. To ba irin wannan takalidancin ake zance ba. Ana zancen takalidanci shine bibiya bin sahabbai da bin annabi, wannan shine addini. Wa taqlidu li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa man qala lafzuhu bil qur'ani makhluqun fa huwa jahmi. Duk wanda ya ce furici na da alqur'ani wannan abun halitta ne, to shi ma wannan yana bisa kan mazhaba ta jaham. Wa man sakata, wanda ya shiru, walam yaqul makhluqun, bai ce abun halitta ba ne, wala ghairu makhluqun, bai ce ba halitta ba ne, fa huwa jahmiyun, shi ma yana bisa kan mazhaba ta jaham. Hakaza qala Ahmad ibn Hanbal, haka Ahmad ibn Hanbal ya ce. Kaga nan lokacin da suka kawo wannan jarabai da wannan fitina ta cewa Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, an samu jaraba ƙwarai, musamman su shugabanni suna akan ra'ayin cewa Qur'ani halitta ne. Su kuma manyan malamai masana addinin musulunci sun tabbatar da kuskure ne wannan, sai aka haɗa cikin jarabawa.
Manyan malamai da yawa sun sha kashi ga hannun shugabanni dalilin wannan fitinai. To sai da mana mutane sun kasu kashi uku. Akwai wanda yake cewa Qur'ani halitta ne, wannan dan bid'a ne ba kwankwanto, kuma bid'a ta kan iya kai shi ga kafirci ma. Akwai wanda yake cewa ai alqur'ani ba a cewa halitta ne kuma ba a cewa ba halitta ba ne, to wanga dan bid'a ne shi ma, babu kwankwanto akan haka. Akwai wanda kuma zai cewa alqur'ani maganar Allah ce, sifofin shi ne, ba halitta ba ne. To wannan shine wanda yake akan mazhaba wanda sahabbai suka bar duniya akan ta, cewa alqur'ani sifa Allah ne subhanahu wata'ala. Don haka su Imam Ahmad ibn Hanbal sun haɗu da jarrabawa mai girma akan wannan mas'alar. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira fa iyyakum wa muhdathatul umur. Lalle duk wanda ya rayu daga cikin ku a bayana to zai ga saɓani mai yawa. To ka shaidan ku da abubuwa wanda aka karkara, fa inna hadha lala, wannan bata ne. Wa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, ku luzunce ta, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan halifofi shiryayyu almahdiyyin masu shiryarwa. Addu alaiha bin nawajid, ku yi riko da ita da manyan haƙorinku. Wa alam, kuma ka sani annahu innama ja'a halakul jahamiyya, halakar jahamiyya ta zo min annahum fakkaru fi rabbi azza wa jal, saboda sun yi tunani akan Allah mai girma da ɗaukaka. Shi kuma an hana mutum ya ɗora tunani akan Allah ko sai dai ka ɗora tunani akan halittun Allah da manya-manyan ayoyin Allah. Fa adkhalu lima, to sai suka sanyo yaya wa kaifa, wato suka sanyo tambaya lima, me yasa, kaifa kuma yaya. To wannan me yasa yaya ita ce ta kai suka katanga ta bugo. Wa tarakul asara, suka bar dalilai wanda suka zo suka masu bayani. Don haka abin da Allah ya mamu bayani shi ya kamata mu bi ko, amma wani abu can wanda Allah bai mamu bayanin shi ba, kai sai ka je ka zakulo shi, kai ta tambayoyi akan shi. To riba mi zaka ci cikin haka in banda ka bace? Fa wada'ul qiyas, suka dora qiyasi. Wannan qiyasin da yake magana shine lalataccen qiyasi na dora dalilai da hujjoji bisa hankali, in ya dace da hankali su. Wa qasuddina ala ra'ayi, to wannan shine kiyasin gana ya fassara, ya ce suka dora kiyasta addini akan ra'ayinsu. Faja'u bil kufri ayana, sai suka zo da kafirci karara. Wallahi duk mutumin da ya ce addinin Allah ba zai yi ba, dole sai ya dora ɗauko shi yana auna shi da hankalin shi. In hankalin shi ya karɓa yayi, in bai karɓa ba kuma ya ta tambayoyi, ƙarshe ya zan batacce, to lalacewa zai sannu sannu sai ya hita daga addini. Azu da sa'an nan na ga wani mutum yana magana bisa kan musulunci da kiristanci, yana cewa ai musulunci da kiristanci su abin da suke magana ma akan shi bai shahi wa ga duniyar ba, ba ga duniyar ba ce suke magana. Me hujjar shi? Yace domin musulunci da kiristanci su suka kawo labarin cewa wai wata mace ta haihu ba tare da miji ba. Yace to kuma a duniya kowa ya san wannan abu ne wanda ba yiwa. Da haka da Bibil da Qur'ani su suka kawo wannan zancen, suka ce wata mace ta haihu ba tare da miji ba. Shi kuma ya ce a ilimi na zamani da na ci gaba da wayewa kowa ya san wannan abu ne wanda kwata-kwata ba yiwa, ta kaka zai yi. Yace don haka kawai addinin musulunci da addinin kiristanci su suna zance ne kan wata duniya ta daban, ba ga duniyar tamu ba. Ƙarshe kuma ya ci gaba da zano ababe waɗanda wato lalle za su tabbatar ma da ba ƙaramin zindiki ba ne shi. Faja'u bil kufri ayanan, sai suka zo da kafirci karara, domin duk wanda ya ce zai dora a auna shari'ar Allah da ayoyin shi bisa kwakwalwan shi, ai dole ya zo da kafirci. La yakhfa, wanda baya boyewa, kowa ya san kafirci ne. Fa kafaru, sai suka kahurta, wa kaffaru khalaq, kuma suka kahurtar da sauran halittu. Wa tatarrahum al-amru ila an qalu bit ta'til, al'amarin ya cilasta su har suka kai ga cewa kawai wato sifofin Allah suka bata sifofin Allah da sunayen Allah subhanahu wata'ala, duka suka yi ta'tilin, suka babbata su. To kaga duk wanda ya bi irin wannan tafarkin shi ma zai cimma abin da suka cimma. Idan mutum ya ce ba zai karɓi aya ba, ba zai karɓi hadisi ba, sai ya tsaya ya aza hankali. To ai hankali ma, ai ko cikin masu hankali mataki mataki ne. Allah bai sanya hankalin mutane ya zama daidai daidai. Yanzu inda da hankali za a auna, kai kamance da cewa an yi masu hankalin da suka hika hankali can baya.
An yi masu hankalin da suka hika hankali can baya, kuma wannan manya-manyan malamai waɗanda suka zo suka yi sharhi na Alkur'ani da sharhi na hadisai sun hika hankali cin kayan nesa, amma kai hankalinka me ma'aunin shi? Kana yawa in hankali guda 100 ne, kai naka guda 13 ne, to kuma sai zama shine ma'aunin addinin Allah. A kenan ko hankali za a sawa a ɗora aunawa, dole sai an samu hankalin da ya gama cika wanda yake kammalalle, ba wai duk wanda ya raramo ya taho ba kawai sai ɗauko aya Allah ya ce to anya, to anya, to anya, ya kai ne anya. Qala ba'd ulama minhum Ahmad ibn Hanbal al-Jahmi kafir. Wasu daga cikin malamai, daga cikin su akwai Ahmad ibn Hanbal, wato suka ce wanda yake bisa kan mazhaba ta Jaham to wannan kafiri ne, laysa min ahli al-qibla, baya daga cikin waɗanda suke ahli al-qibla, sannan baya cikin musulmi waɗanda suke fuskantar alƙibla suna sallah, kuma jinin shi ya halatta. Da sauran bayanin da yi za mu tsaya nan wurin insha Allah ta'ala. Karatu na gaba za mu tashi akan wannan bayanin inda mu karanta na daidai Allah ya amfane mu da shi, kuma kurakurai Allah ya gafarta mu, nuna mu gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillah.